Farin ciki na ni ke ce walwalata, rayuwata ke ce mai haskakata.
Haƙiƙa kai ne mahaɗin rayuwata. Ka zama ruhina da tsokana da ɓargona. Kai jini ne mai gudana a dukkanin jikina. Ka sace min zuciyata har na kasa gane kaina.
Murmushi sunansa murmushi, sai dai murmushi a fuskarki ya zarce murmushi a fuskar kowa. Ke ba kamar kowace mace bace, domin kuwa ai Zara ma tauraruwa ce, amma ai bata yi kamar sauran taurari ba. Haƙiƙa ke ta daban ce, kuma ta daban a cikin zuciyata.
Ki tausaya wa rayuwata, sannan ki duba damuwata. Ko da daɗi ko ba daɗi da ke zan rayuwa.
Ba na son na rasa ka, kuma ba na so ka rabu da ni. Bayan zuciyata a halin yanzu ta riga ta aminta da kai.
Ba zan rabu da ke ba, kuma ba zan ci amanar ki ba. Sai dai dole za ki rasa ni.
Ban fahimce ka ba.
Ina nufin za ki rasa ni ranar da Allah zai ɗauki rayuwata. Ranar da zan zama tarihi a doron ƙasa.
Kana nufin mutuwa ce kaɗai za ta iya raba mu?
Eh.
Kamar Laila Majnun nake buƙatar mu kasance. Mu ɗan kafa tarihi har ma da mu ayi kwatance. Kalaman so so, kalaman soyayya cikin zuci ke na so da kalaman soyayya. A raina ke na aje kin zama hasken annuri. Kalaman soyayya akan ki yau ne mai tsari.
Na maka alƙawari ba zan taɓa rabuwa da kai ba.
Ni ma na miki alƙawari ba zan rabu da ke ba, kuma insha Allah ke ce wacce zan aura.
Farin ciki na ni ke ce walwala.
Burinmu kullum mu kasance a tare, ta yadda numfashinmu za su daga gauraya, ta yadda za mu dinga jin
sautin bugawar zuciyoyinmu a tare.
Ya Allah, ga mu a gabanka muna roƙonka, ya Allah ka cika mana burinmu. Amin.
Amin.
Ina son ki.
Ni ma ina son ka.
Kalaman so so, kalaman soyayya cikin zuci ke na so da kalaman soyayya.